Al'amarin ƙasar guma dan bindigar nan, wato Bello Turji Kacalla, yana ci gaba da ƙara ɗaurewa al'ummar ƙasar ta Najeriya kai, inda kuma aka ji Bello Turjin ya ƙara sako wani bidiyo inda yake magana akan 'yan TikTok akan cewa sun isa gaskata shi, kuma kazalika idan yayi magana suna ƙaryata shi, da kuma wasu abubuwa da kuma wasu kalamai da ƙasar guma dan bindigar, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana, da kuma irin yadda suke ci gaba da ƙara gudanar ta'addancin su. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda a ranar Ladi 'yan tada ƙayan baya so kai wani mummunar farmaki a jihar Yobe, inda dai suka kashe mutane akalla sama da mutum 80, wanda dai tun a ranar Ladi sai a yau Talata ne dai aka samu nasarar tattara gawakan da 'yan tada ƙayan bayan suka kashe, aka gudanar musu jana'iza a yau Talata kamar yadda addinin Musulunci tanadar. Inda dai za ku da mummunar aika-aikan ya faru ne a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe da ke ƙasar ta Najeriya, inda 'yan tada ƙayan bayan suka kashe mutane akalla sama da mutum 80 a wannan Lahadi da ya gabata, inda kuma a yau Talata aka yi jana'izar tasu. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Baki ɗaya. ‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da Sokoto, na saki faifan bidiyo, wasu su fito su ce gaskiya ne, wasu su fito su ce ƙarya ne. Su ‘yan TikTok sun gama suna ta zage-zage zage-zage, to su sani hanyar shiga wuta ba hanya ɗaya ba ce, ta halbe mutane ake shiga wuta. Duk wani malami da wani ɗan TikTok ya sani, kai da ka je ka zagi wanda bai yi ma komi ba, to yana da haƙƙi gare ka. Saboda haka nake kira gare su, su tsaya su binciki abun da muke ciki adda mahimmanci, abun da ni faɗi, ko su je su zagi mutane, su yi zage-zage, su ce Bello Turji ya yi kaza, ya yi kaza, shine da mahimmanci. Ni tambayar da za ni muku al'ummar TikTok, ni fito ni ce na kashe Dullu, kuma na ce a binciki Kabiru Maniya yana ga gwamnati, wa yabba bindigogin da yake tare da su daba. Ai Awwalun Daudawa da ya ba da bindigogi duk duniya ta gane su, kuma kowa ya gane su. To shine tambayan mu, ku yi tambaya, kai mai hankali ka fahimta. Tambayar da muke yi, wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Kabiru Maniya ya ba da bindigogin da a hannun shi? Ko wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Bashari Maniya ya ba da bindigogin shi? Mu shine tambayar yake kwara 30, kuma duk duniya ta san da Kabiru da Dange. Yanzu Dange yana dajin Bage, kaga ga wancan bidiyo ban faɗi Dange ba, yana dajin Bage ga wake kai hari yankin yammacin Anka, eh, yana dajin Bage ga. Domin yasa ake tsaya ana wani ƙarerai? Sai a yi bincike, shin mutanen da Turji ya kwaɗi ƴan uwansu ne ko ba ƴan uwansu ba ne, suna gari ko suna daji? Ni na ce kanan Kabiru Gonga ɗan mai gari, kanan Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi daji tare da bindigogi, kuma abin in yayi ya kai hari kuma Bashari yake tura ma kuɗi cikin Sokoto. Kuma ni na ce kanan Malam Umar yana daji Shehu cikin dajin Senu da bindigogi, kuma sai a yi bincike haka ɗin ne. Kanan Buhari da nace an kama cikin Sokoto, sai a yi bincike an kama shi ɗin. Eh, na ce an kashe kanan Buhari nan ba a yi sati 3 ba cikin Sokoto, sai a yi bincike haka ɗin ne an kai ko ba haka ba. Sai a tambayi Ali da nake magana Tangaza, yaron Kabiru, a tambaya bindigogin nawa ne, na Kabiru ne ko nashi? Sannan Kabiru yana da bindigogi dajin Gwalle, a yi bincike akwai su ko ba su. Ba shi bane ku tsaya kuna tacce tacce Bello Turji ya ce kaza, ya ce ramimi. To ni ban ce Matawalle ɓarawo ba ne, kuma ban ce Matawalle ana kai mai kuɗi, amma na ce mu mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati, kuma ya ba su wurin zama, kuma bai anshi bindigoginsu, kuma dabobinsu kuma suna daji, kuma har gobe dabobin na daji, kuma na tabbata suna daji. Kuma duk wani wanda a wannan yankunan Isa da Shinkafi da Zurmi, waɗanda na shahi yankin Dole da Moriki, su fito su ce wanga bidiyon ƙarya ce, su ɗan mai gari ba su san su ba, kuma su ce wa sun ka ba bindigogi duk wanda a wanga yankunan. Mu abin da mun ka ce an ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, an kai su gidan gwamnati, kuma in sun ka kashe mutane inga suka so su te su ce Bello Turji ya kashe su, shikenan gwamnati ta ɗauki Turji ne ya kashe mutane. Kuma mun tabbatar da ga magana, kuma a fito a tambaya In Turji bai kashe, in ba a yi haka ɗin ba, kuma in ba mu kashe Dollon ba, sai a tambaya ba mu kashe shi ba, kuma in mun kashe shi sai a tambaya mun kashe.
Haka kuma zalika ne dai a yau Talata ne aka gudanar da jana'izan mutanen da 'yan tada kayan baya suka kashe a yankin na jihar ta Yobe, inda dai aka yi jana'izan mutane akalla sama da mutum 70. A yau Talata ne dai aka gudanar da jana'izar mutanen da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun kashe a ƙauyen Mafa da ke karamar hukumar Tarmuwa da ke jihar Yobe a ƙasar ta Najeriya. Ko da yake kawo yanzu dai hukumomin jihar Yoben ba su bayyana adadin waɗanda suka mutu sakamakon wannan mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan bayan suka kai ba, amma dai an bayyana a cewa a lalace dai an kashe mutane akalla sama da mutum 80, banda waɗanda aka jikata a wannan ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tawa, inda dai 'yan tada ƙayan bayan suka kai wannan mummunar farmakin. Bayanan sun ce mayaƙan waɗanda ke kan babura sun fi 100 ɗauke da muggan makamai suka hari wannan ƙauye ta Mafa, inda suna zuwa dai suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Tun da farko dai rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe ta tabbatar da al'amarin, kuma ta bayyana cewa a yau ne za a yi jana'izar waɗanda suka rasu rayukansu a harin, waɗanda kawo yanzu gwamnati bata fitar da adadin waɗanda aka kashe a hukumance ba. Amma sai dai kuma mutanen gari da kuma mutanen ƙauyen sun bayyana irin adadin mutanen da aka kashe, akalla wasu suna magana za su kai 100, wasu suna maganin 80, banda dai waɗanda aka jikkata. An kawo gawarwakin waɗanda jami'an tsaro suka taho da su daga jeji, suna cikin wani babban asibiti inda ake ta shirya su tare da tantance adadin waɗanda suka rasa rayukansu, kuma an tabbatar da cewa za a yi jana'izar su yau da safe, wato yau Talata. Ya ce an samu bayanai da yawa da suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta Boko Haram 'yan tada kayan baya ne suka aiwatar da wannan mummunar farmakin. Sun riga sun bayar da gargaɗi ta ranar 30 ga watan Agusta akan cewa dukkanin mazauna garin su fice, idan ba su iya hakan ba to za su kai musu hari, kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa, mu kuma Gido 24 TV muke karantowa, akan cewa dai 'yan tada kayan bayan sun ba ma 'yan wannan ƙauyen ta Mafa gargaɗi akan cewa ranar 30 su tattara inasu inasu su bar cikin wannan ƙauye. Su kuma 'yan wannan ƙauyen ba su tattara ba, wanda hakan ne dai sa 'yan tada kayan bayan su kai wannan farmaki da kashe mutanen da akalla sun haura mutum 80. Harin na zuwa ne bayan da aka ruwaito cewa wasu 'yan bindiga da ake zargin ƙungiyar ta 'yan tada kayan bayan ne sun kai hari a wata makaranta da ke kusa da garin Gaidam tare da kashe ɗalibai uku da kuma raunata wani mutum ɗaya. A baya bayan nan dai hare-haren mayaƙan da ake alakantawa da ƙungiyar na ƙara kamari a yankin na arewa maso gabashin Najeriya. Yankin ya kwaye sama da shekara 10 yana fama da matsala ta rikicin ta ƙungiyar 'yan tada kayan baya ƙarƙashin jagorancin wato mai gidan nasu Shekau wanda aka kashe a baya. Wani abu da ya gurgunta ayyukan tattalin arziki da haifar da rasa rayuka da dubbannin mutane a wannan yankin jihar Yobe da kuma uwa uba jihar ta Maiduguri. A baya an samu sassauci game da hare-haren, har ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana cewa ta ci galaba kan ƙungiyar. Sai dai hare-haren na baya-bayan nan na neman mayar da hannun agogo baya, inda dai 'yan tada kayan bayan ta ƙungiyar suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Harin na ranar Lahadi a Mafa na zuwa ne yayin da miliyoyin al'ummar ƙasar ke cikin kaduwa sanadiyar kona wasu manyan motocin sulke na sojojin ƙasar da 'yan fashin daji suka yi a jihar Zamfara da ke arewa maso yamman ƙasar, inda dai kasuwar goma dan bindigan na wannan yanki wato Turji ya fito da ya kona wannan motoci tare kuma da yin wasu kalamai ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaro tare kuma da malamai. Wanda da ana cikin jimamin wannan ne kuma dai 'yan tada kayan baya so kai wannan mummunar farmaki a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar a jihar Yobe, inda suka kashe wa'innan tarin mutane. Arewa maso yammacin Najeriya na fama da matsalar 'yan fashin daji, inda shi ma dai abin yaki cinyewa gaba ɗaya dai yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun rasa inda za su sa kansu. Gwamnatin ƙasar na cewa tana bakin ƙoƙarinta wajen magance matsalar tsaro, to amma har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da ɓarnata rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. A ranar Lahadi shugaban ƙasar Bola Tinubu ya umarci ministan tsaro da manyan hafsoshin sojojin ƙasar su koma Sokoto, ɗaya daga cikin jihohin da 'yan fashin daji suka durfafa a kwanan nan, domin ƙara azama wajen kawar da gagaruman 'yan fashin daji da ke addabar al'umma. Abin da ba a sani ba shine ko wannan umarni na shugaba Tinubu zai yi tasiri, kasancewar irinsa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya bayar bai samar da wani sauyi ba game da hararen 'yan bindiga, domin dai a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar duk dai jam'iyyar ɗaya ce, wato ta APC. Shi ma dai shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya dai ba da irin waɗannan umarni, amma kuma har ya sauka da kan mulki babu wani abin da aka hakan ta haifar.
Domin har Buhari su kan karagar mulki dai 'yan bindiga ne dai suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, sai dai an dan samu sauƙi sosai a gefen 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar da suka jima suna addabar mutane, sai dai kuma an samu sauƙi a gefen ƙungiyar, sai kuma ƙungiyar 'yan bindiga su kuma suka bayyana. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan ƙasar ne dai suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, tare kuma da yin kira ga gwamnati da a taimaka a kai musu ɗaukin gaggawa, domin fa abin yana ci gaba da ƙara wuce gona da iri, inda dai 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Domin dai bayan irin hararen da 'yan bindiga suke kaiwa, su ma dai 'yan Boko Haram har yanzu dai suna ci gaba ne don awon gaba da mutane. Idan ba ku manta ba dai a baya a cikin jihar Neja an yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 160 a garin Kuci da ke jihar Neja da ke ƙasar ta Najeriya. Al'ummar garin Kurci, in ba ku manta ba, ranar 26 ga watan Mayu shekara ta 2024, al'ummar garin Kurci da ke ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja sun tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali sakamakon hare-haren da 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ta 'yan tada kayan baya ne ta Boko Haram masu kirarin jihadi suka kai a baya-bayan nan, al'amarin da ya sa mazauna garin tserewa, kamar yadda shugaban karamar hukumar ta Munya, Honorable Aminu Najume, ya shaida. Jama'a da dama sun watse, mun samu IDP camps daban-daban a yanzu. Tunda aka fara wannan tashin hankali ba a taɓa samun ibtila'i irin wannan ba, kuma sun kwashe awa 8 suna aika-aika, kamar yadda honorable ɗin ya bayyana. Maharan sun kashe mutum takwas kuma sun yi awon gaba da mutum 160 bayan da suka fasa shaguna suke ɗebe kayan abinci na masarufi, a cewar shugaban ƙaramar hukumar ta Munya. Da suka zo wurin sun fi awa 2 suna dafa indomi, wato dai da 'yan tada kayan bayan suka zo sun fi awa 2 suka kwashe suna dafa indomi a shagunan masu shayi, suna shan shayi, suna hura wuta, suna jin ɗumi saboda ana ruwan sama. Bayan nan kuma suka fasa shagunan mutane suka kwashi abubuwan sanyi irin su lemun kwalba da abinci da biskin da shinkafa. Honorable Aminu Najume ya ce a cikin mutum 160 da aka sace akwai mata da yara, maza da tsofaffi, da ma sarkin Hausawan garin da ke fama da rashin lafiya. Ya kuma ce yanayin yawan maharan da karfinsu da makaman da suke riƙe da su ya nuna cewa su ba ƙananan 'yan bindiga ba ne. Ya ce tabbas dai lamarin ta'addancin yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara, matuƙar idan gwamnati bata shiga cikin al'amarin nan da ƙarfi ba, to fa tabbas nan gaba fa ba san a wani hali arewacin ƙasar ta Najeriya za ta iya tsintan kanta a ciki ba, duba da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka.